Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Tarkashi. Lura da cewa ana ta fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya dai da kuma dai fashin ta ƙasar nan ta Najeriya Bello Turji Kacalla. Masu saurare, har a halin yanzu dai ba a san inda wato dai Bello Turji ya ba, domin tabbas masu saurare, mutane sun bayyana cewa a yanzu dai ba a same shi ba, balle kuma a ce an kashe shi ko dai an kama sa. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyan markashin wannan bidiyon namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin fa mu tsunduma za gudanar rahotannin namu, za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai tashar mu mai albarka da ku yi mana subscribing da danna mana alamar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Bayan abubuwan da suke ta faruwa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya dai, Operation Fansan Yamma wadda Badaru Abubakar ya ba da umarni, shi kuma dai Janar Christopher Musa yake jagoranta a jihar nan ta Zamfara Sabon Birni, game da al'amarin kitsan wato dai shugaban 'yan ta'adda wato dai Bello Turji Kacalla, kan tabbas lalle ilalla a kawo shi kuma a kashe shi. Masu saurare, a halin yanzu dai, har a halin yanzu dai masu saurare, bayan da aka shafe kusan kimanin sati ɗaya da abubuwan ana ta fafatawa a jihar nan dai ta Zamfara Sabon Birni. Masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa a yanzu dai ba a samu an ga inda wato dai shugaban yake ba, wato dai Bello Turji Kacalla. Domin tabbas masu saurare, rahotanni ingantattu sun bayyana mana cewa da a cikin yaƙin da ake fafatawa, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ne take ta samun gagaruman nasarori game da wa'annan 'yan ta'adda. Don tabbas masu saurare, a koda yaushe masu saurare fa a cikin wannan yaƙi dai masu saurare, za ku ga yadda masu saurare 'yan garin dai 'yan Zamfara Sabon Birni su ma fa sun fito sun tofa albarkacin bakin su, kamar da yadda suke wato dai bayyana mana cewa lallai a halin yanzu masu saurare, tabbas sojojin wato dai Najeriya ne suke samun nasara. Domin dai tabbas masu saurare, a cikin yaƙin nan da ake fafatawa a masu saurare, a halin yanzu duk yawanci wasu daga cikin 'yan ta'addan da suke garin sun fara ficewa, suna yin hijira, suna barin wato dai fa garuruwan nasu domin samu su tsira da rayuwarsu. Amma masu saurare, amma fa shi fa mutumin naku wato dai gogan wato dai Bello Turji Kacalla, masu saurare, a halin yanzu ba a samu an kawo ƙarshensa ba bayan kalar wato dai abubuwan da suke ta faruwa a Najeriya tsakanin sojoji da kuma dai 'yan ta'addan. Amma tabbas masu saurare, muna fata tare kuma da sa rai tare kuma wato dai da roƙon Allah mai kowa mai komai, insha Allahu sai an kawo ƙarshen wannan ɗan ta'adda, ko kuma dai fa ko ya tuba, dukansu su tuba. Masu saurare, idan wato dai har tuban ne alheri, to Allah sa ya tuba. Masu saurare, idan kuma wato dai fa tuban shi ba zai zama na alheri ba, to Allah ya sa a kawo ƙarshen sa, shi da yaransa duka a kashe su, a samu zaman lafiya a Zamfara, Jigawa, Zamfara, Kebbi, Sokoto da kuma dai Katsina. Masu saurare, daga nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da kuma sai har labaran sai mu tara.